Ka yi amfani da abu guda uku nan ta hanyar importing ɗin kowane kalan kaya kake so daga China zuwa Najeriya. Na ɗaya shine ko dai ka yi amfani da Alipay ko kuma ka yi amfani da katinka na Najeriya. Idan da Alipay za ka yi, to kana buƙatan wanda zai sayar maka da RMB ko kuma ka je ka saya da kanka ta hanyar yin amfani da applications da suke sayarwa. Sannan na biyu kuma kana buƙatar ko ka yi amfani da Taobao ko kuma 1688, amma 1688 ma ka fi samun abubuwan da kake so saboda ya ɗan fi girma haka. So na ukun shine sai ka yi amfani da shipping company. Shipping company, in ka rasa shipping company da za ka yi amfani da shi wanda suke da, kamar ina ba da shawara ko da yaushe ka yi amfani da shipping company da suke da warehouse a garinku. Daga nan kaga sai ka yi register da su, sai su baka address ɗinsu na can. In ka sayi kaya daga 1688, wajen sa address sai ka sa address da su shipping company suka baka. So daga nan su kuma sai ka yi magana da su, za su ma shipping su kawo maka Najeriya. Kaga hanya ukun nan iyaka in ka yi maintaining ɗinsu ya ishe ka. Kamfanin Kalin X ba zai taɓa kiran ku ko ya texting ɗinku ya requesting ɗin kuɗi ba. A yi hankali da scammers. Kalin X naku ne.